Kar dan kana kin wani, kana adawa da ni, ka kasa yi masa adalci, ya zama to kullun damuwanka ya za a yi wane ya kifi, ya za a yi kama wane sharri, bakin jini wajen mutane. Baka isa kai wannan ba. Shi yasa a ka'ida ta rayuwa, idan kana so ka tabbatar da waye mumuni ko waye munafiki ko waye fajiri, shine ka duba ka ga almu'minu yasturu wa yansa. Mumuni a kodayaushe idan ya ga kai abin da ba daidai ba, yakan maka nasiha ne ya rufa maka asiri ba tare da kowa ya sani ba. Shi kuma wal munafiq ya hatiku sannan wa yu'ayyar. Shi munafiki sannan yana aibanta ka ne, sannan ya watsa asirinka kowa ya sani. To wannan shine halin da ake gane munafiki da mumuni. To yana da kyau a kodayaushe mutane su bakin su linzami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa mafi yawancin abin da ke kifa mutane a wuta shine abin da harsunan su ke furtawa. Dan haka da yawa zaka samu wasu suna zagin wasu, suna tsine wasu, suna la'antan wasu, wai dan wa'innan mutanen ba su musu ba a rayuwa, ko kuma dan yayi wani abin da bai taka karya karya, wanda zaka je ka bincika shi da yake zagin wani, laifin da yake aikatawa ya fi na wani girma. Misali, Allah da kanshi ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Allah ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ya ku wanda suka yi imani, kar wasu daga cikin ku su ma wasu izgilanci, su aibanta wasu. Allah ya ce asa an yakunu khairan minhunna, wanda suke aibanta ta iya yafi su alheri a wajen Allah. Wala nisa'un min nisa, haka nan mata wanda kike gulmanta, kike zagin ta, kike aibanta, ta iya ta fi ki alheri a wajen Allah. Da yawa za ka ga mutane suna tsinuwa ga wani, wani bai musu ba, bar su zage shi, bar su ci mutuncin shi. Abin da suke aikatawa na sharri ya fi abin da suke zagin wanan nan da shi. Eh mana, wani kana zargin shi da ƙarya, kai kuma ka tabbata cikakken munafiki. Da munafinci da ƙarya wani ya fi girma? Munafinci. Wani kana zagin sa ya saba alƙawari, kai kuma ka tabbata maciyin amana ne. Tsakanin cin amana da saba alƙawari ne fi girma? Cin amana. Amma baka kallon naka girman laifin, kana kallon na wani. Ta ya za a yi ka tuba daga naka? Shi kuma lokacin da kake aibanta shi, lokacin yake jin zafi, kuma kaga ya zo ya gyara wannan aibantawan da zaka yi mishi ya zama kafara gare shi, kai kuma kana ɗiban ma kanka zani. Yana da kyau musulmai mu gyara majalisoshin da kuke zama. Bai yi ba majalisoshin da kuke zama ku zagi wane, ku soki wane, ku yi gulman wane, ku canza ma kanku salo. Wallahi wannan ba zai kai ku hanyar da za ta bulle ba. Shi yasa Annabi Lut yana ga cikin abin da ya kuka da mutanensa. Allah yake cewa wa ta'atuna fina wa ta'atuna fina da kumul munkar. Suna zuwa ma munkari, shine zama a bakin hanya, zagin mutane, cin naman mutane, wanda duka Allah subhanahu wata'ala ya hana. Duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata jama'a su makansu karatun tana.